Komai da dalili. Mu ma mu ƙoƙari mu ƙawata rayuwarmu da wannan. Sai ka ga aboki ne kawai, amma kuma daidai yake da ka shiga aji ka zauna an koya maka hadisai da yawa. Wannan aboki ne kawai kuka haɗa hanya da shi, amma kuma ba ku rabu ba face sai da ka san fasarar wannan ayan, ka san wannan hadisin, ko ka haddace wannan. To irin wannan ranar alkiyama ka zo kana cewa ya laitani lam attakhiz fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani. Haka wani zai faɗi ranar alkiyama, haka Allah ya gaya mana Qur'ani. Mutum ya ce kai can shi, da dai ban riƙi wani ya zama mun aboki ba, domin ya ɓatar da ni daga gaskiya bayan da gaskiyan ta zo mana. Da gaskiya ta zo maimakon karfafe ka, kai da Allah ka san ustazan nan sun cika takura, dan lokacin namu kenan ba za mu miƙe kafa ba, shikenan an kautar da kai daga gaskiya, sai ku wuce ga inda aka hana. To ranar alkiyama sai mutum ya wannan nadama. Idan kuma shugaba ne na wurin aikinka ne, ko a shekaru ne, ko a garinku ne, ya yi maka irin wannan, shi ma haka ranar alkiyama za a yi barambar. Mutum ya ce ya Allah ka sa musu wato ninki biyu na azaba. Atihim da'afaini min al'azabi wal'anuhum ma la'anan kabira. Wato ya Allah ina roƙo ka ninka musu ma azaban ninki biyu, sannan kuma ka tsine musu tsinuwa babba. To kun ga ranar alkiyama duk abotan da aka yi ko duk zaman da aka yi aka saba ba a kan shari'a ko sunna ba, za ta zama nadama, nadama ranar alkiyama. Wannan yana kai ne, wannan yana kai ne. In kuma babban ne shaidan gaba ɗaya ya ruɗi mutum, to shi shaidan zai fito kamar yadda aka gaya mana Qur'ani ya barrantar da kanshi. Ya ce ba fa wani abu ba ne, inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi, shi Allah ya muku alƙawarin gaskiya. Shi kuma shaidan me yayi? Shi kuma ya ce na saba, ya saba. Allah ya ce kayi kaza zai baka kaza, sai shaidan shi kuma ya zo ya ruɗa abin. Dama ya ce la aghwayannahum ajma'in, zan ruɗa su gaba ɗaya. Ya ruɗa ka kan bin abin da Allah ya riga ya faɗi. Don haka ya ce fala talumuni walumu anfusakum, don haka kar ku zarge ni, ku zargi kawunanku. Haka zai faɗa a cikin wuta. Dan zai faɗa ne lamma qudiya al'amr, an gama komai, yan wuta sun shiga wuta, yan aljanna sun shiga, kowa shaidan ne, shaidan ne, shaidan ne, sai ya miƙe kare kanshi. Allah ya faɗi komai dalla dalla, ba ku bi ba, ina hankalinku yake? Shi kuma shaidan ya zo ya ruɗa ku, sai ku banna Allah ku bi shaidan. Ya ce kar ku zarge ni, kar ku zarge shi, ku zargi kawunan. Don haka kun ga duk wani abota ko wani aiki wanda ba akan ɗa'a ba, nadama ne ranar alkiyama, nadama ne da barambar za a yi ga juna, nadama da barambar. Shi yasa malam ya ce nan wa ma'ahum fajlis, mutanen hadisin nan wanda komai asar ne za su baka, ka zauna tare da su, ka zauna tare da su, za ka samu riba a wannan rana insha Allah, za ka samu riba insha Allah a wannan rana. Wa minhum na faqtabis. To asharhu me Sheikhul Fauzan ya ce mana, zai mana sharhin wannan bayani da Malam Barbahari yayi, yake cewa qawluhu wa alayka bil athar ay al ahadith. Abinda ake nufi ka bi athar ana nufin hadisai. Wa ahlul athar, wato da aka ce kuma ka bi mutanen hadisan, wa ma'ana alaika a nan wurin ilzam, kalzumci, kullum kana tare da su, shine ma'anan alaika din. Ko da yaushe kana tare da hadisai, kana tare da mutanen hadisai. Kama fi qaulihi ta'ala ya ayyuhallazina amanu alaikum anfusakum, kamar yadda Allah yake cewa ya wanda suka imani, kowa ya lizumci kanshi, kowa ya ji da kanshi fa, kowa ya binciki kanshi. Ai ilzamuha, ka lazumci kanka, ka bincike ta ka gani.
Wa qawluhu, faɗin Malam Barbahari, wa iyyahum fas'al. Malaman sunna kawai za ka yi mafatawa, ka riƙa tambayan su me shige ma duhu. Qala ta'ala: fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Allah ya ce ku tambayi waɗanda suka sani in ba ku sani ba. Addini, suwa suka san addini? Wanda suka san hadisi. Wanda suka san hadisi su suka san addini. Amma idan ka tsallake wanda suka san hadisi ka tafi ga waɗanda kawai suke fatawa da tunani, to za su gaya maka tunaninsu ne. Za su gaya maka tunaninsu ne. Domin Allah ya riga ya bayyana komai cikin Ƙur'ani, annabin shi ya bayyana mana cikin hadisi. To wanda suka san waɗannan asar wahayayi ne guda biyu, Ƙur'ani da sunna, su suka san dokokin da Allah ya saukar. To baka tambaye su ba, sai ka tambayi wani wanda bai san waɗannan ba, kawai sai baka fatawa da ka. Dama hadisin Bukhari ya tabbatar mana da wannan na Muawiya cewa wato aftau bi ghairi ilmin adallu wa adallu. Malamai, tafiyan malamai shine mutuwansu, wannan ya mutu, wannan ya mutu, wannan ya mutu, sai a bar mutane da ru'asa kuma juhal, shugabanni da ba su san addini ba, sai su riƙa fatawa ba da ilimi ba, ba da Alkurani ko hadisi ba, su bata kuma su batar, su bata su batar. Shi yasa mutanen hadisi su ne malamai. Shine fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, yani ahla ilmi min ahli alkitab المستقيمين، وأهل العلم من هذه الأمة هم الذين يسألون، هم الذين يسألون. Wato Ahlul kitabi na ana nufin ahlul ilmi min Ahlul kitabi. Asalin aya kenan, saukan da ta yi magana da take kenan a kansu, wanda suka daidaita akan hanya, a tambaye su za su faɗa musu. To a nan wurin kuma wa ahlul ilmi min hazihi al'umma sun shigo, wato ahlul ilmi daga cikin wannan al'umman sun shigo, humul ladhina yus'aluna, su ake tambaya kadai. Qauluhu, faɗin malam da yake cewa ma'ahum fajlis wa minhum faqtabis, tare da malaman sunna kadai ko masu ilimin nan na hadisi da asar, su kadai zaka zauna da su, ka ji fatawoyinsu, ka ji ilimi idan a ƙara ɗaura ka akan wahayin da aka zo da shi. Wa minhum faqtabis, daga wurin su zaka riƙa samo maganganu, ko nan ne zaka riƙa koyi. Qala Allahu jalla wa ala: wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qaumi adh-dhalimin. Suratul An'am, aya ta 68. Ayan nan ta tattara mana karatu masu yawa, tana da ire-irenta da yawa cikin Alkur'ani. Ayat cewa take yi, Allah yake cewa wa idza ra'aita allazina yaquduna fi ayatina, idan kaga wanda suke kutsa ma ayoyinmu. Kutsa ma ayoyi na nufin mene? Allah ya ce kaza, sai su suka yi tawilin shi, suka murda ma'ana. Allah ya hana, sai suka ba da dama a yi. Yanzu misali, da aka hana mutanen Asabar, ashabu sabti, an hana su kama kifi ranar Asabar, amma sai jarabawa ta zo musu ranar Asabar ɗin, kifin sun fi girma, sun fi yawa, sai su yi dabara, sai su je su buɗe hanyar ruwa ranar Juma'a ko ranar Asabar ɗin, amma ba za su kama ba. In kifi ya shiga, sai su zo su kulle. Eh, kaga ai ka kama shi. Eh, sai ranar Lahadi da safe sai su zo su kwashi, sai su zo su kwashi. To Allah ya hana su ne don ya jarrabe su. To mutanen gaskiya sai suka tsaya a asari, me aka ce musu? Kada su yi ranar Asabar, kar su kama kifi ranar Asabar. Don haka sun hana, sai suka zo suna musu wa'azi ma, ku daina wannan, ba kyau. To waɗannan su ne asalin mutanen ilimi.
Su ko waɗanda suke cewa ana iya dabara, ai mun mu kama ba, wato su ba su kama ba, su yanzu sun tare ne kawai. To wannan shine yakhuduna fi ayatina, kutsawa cikin ayoyin Allah. To muna da irinsu da yawa cikin addininmu. Duk wata doka akwai masu mata kwaskwarima. Duk wata doka da ka sani akwai masu mata kwaskwarima kuma cikin addini. Is ce wannan bai shiga cikin wancan ba, amma da wani dalili ba za su baka ba. To in ka ga irin waɗannan masu kutsawa cikin ayoyin Allah, ga abin da doka ta ce, su kuma suka murɗa ma'anan zuwa ga wata manufa da suke so. Misalan da muka bayar a farkon karatunmu na yau na bin asar, bari mu ba da misali ɗaya ko biyu da su mu gane masu kutsa ma'ayoyin Allah. Za ku ga shugabanni masu zalunci da al'amura da ba kwa so bayana, amma ku yi haƙuri har ranar alƙiyama ku zo bakin tafi. Hadisi a bayyane, kowa ya gane, kuma mun gansu. Don haka sai mu haƙurin kamar yadda ya faɗa. Sai suka ce ba waɗannan shugabannin ake nufi ba, waɗanne ake nufi? Ba mu samu amsa ba. Waninsu sai ya ce mana waɗanda suke cikin daular musulunci da ta lalace su kawai ake nufi. Waɗanda suke cikin daular musulunci da ta lalace su kawai ake nufi. Su ne ba za ka yi fito na fito da su, amma duk wanda ba sa ciki za ka yi fito na fito da su. Amsa kala biyu. Na farko, ina annabi ya faɗi wannan sharadi? Ya faɗi sharaɗin, ya ce ma aqamu fikum sala, amma bai faɗi wannan ma aqamu fi daulatul islamiyya ba. Amsa ta biyu, me yasa waɗanda suke daular musuluncin kuka ƙyale su, kamar yadda kuke masarakunan Saudiya? Kullum muna ji a mahadororinku da hudubobinku da wa'azozinku kuna diran masarakunan Saudiya. Bal shugaban kuma Muhammad Surur me yake cewa a cikin jaridan shi ta Albayan? Abid, abid, abid. Ya ce wai babban shugabansu shine Bush. Su waɗannan shugabannin ƙasashen Laraba su ke bin shi, sai waziransu, ministoci, har aka zo kan malamai. Suwaye malaman ƙasar Saudiya? Su Sheikh bin Baz mana da sauransu. To kun ji yadda su suke yin abin, su mummurɗa abin. Me yasa muke cewa to me yasa su ba ku ƙyale su ba? Tunda duk daulolin musulunci ne, ku a ganin ku daulolin musulunci sun lalace, to me yasa su hadisan ba su yi aiki ba? Sai ku gane son zuciya ne. Shi yasa kawai Allah nan ya gaya mana wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina, in dai ka gansu me za ka yi musu? Allah ne bai ce fa'arid anhum, ka kauda kai daga gare su, ka kauda kai, ba a zama tare da su kenan. Shine mahallu shahid. To Allah yana koya mana mummunan ɗabi'a kenan, domin an ce wai wannan kaucewa daga waɗannan masu laifi mummunan ɗabi'a ce, kaushin hali ne. Imaninka fa za ka gudu da shi fa, imaninka za ka gudu da shi. Ko banki ka je ka karɓo kuɗi, sai ka yi dabaran yadda za ka zaɓi hanyar tafiya, sai ka yi la'akari da mutanen da za su bi ka fa a baya, sai duk ka kula da kuɗin ka fa. Wannan duk kana tsare wannan. Duk wanda baka yadda da shi ba to matsala ne. Ba nesa nake da wani ba fa, kuɗi ne ya karɓo amma ya ga an biyo shi da mota. Don haka shi waya ya yi kawai gida, tun da dama akwai wurin rufe ƙofa, akwai ƙarfin da ake tarewa tun da sabuwar unguwa ce. Kuma da yake babban soja ne, yana da sojoji masu gadi. Don haka ya ce in ya shige, duk motar da ta biyo baya su buɗe wuta. Me yasa? Me yasa za su buɗe wuta?
Wai saboda ya tsara dukiya kenan.